To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya aka yi sallar la'asar. Bayan an gama sallar la'asar faƙala sai ya ce, inna hadhihi salata, kun ga wannan sallah, wato ita la'asar kenan, uribat ala man kana qablakum, an bijiro ta ga waɗanda suka gabace ku, wato an wajabta ta, an wajabta sallar la'asar ga waɗanda suka gabaci zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kenan annabawa na farko. Wato kenan sallar la'asar ba yanzu aka fara yin ta ba, an daɗe ana yi. Amma sai manzon Allah ya ce, duk al'ummar da aka turo ma annabi, idan aka ce ku kula da la'asar, fa bayya'uha, sai suka tauye ta. Sai manzon Allah ya ce, don haka ku kuma, faman hafaza alaiha, duk wanda ya iya tsara sallar la'asar akan lokaci, kana lahu ajruhu marratayn, ladansa karo biyu zai samu. Me yake nuna maka? To wannan gaba ɗaya shi ya wato ya ƙarƙare, in dai ana batun falala game da sallah to an gama. Domin ka ji abin da manzon Allah ya ce, za ka samu lada ninki biyu. Me manzon Allah yake nufi? Ai idan aka yi salloli guda biyar ne ko? Amma kaga manzon Allah bai kira asuba ba, bai kira azhar ba, bai kira magriba da isha'i ba. Sai ya ce, faman hafaza alaiha kana lahu ajruhu marratain. Duk wanda ya iya tsare wannan sallar, shi sa ya kawo kalmar hafaza, wanda ya iya tsare wannan sallah. Idan an ce tsarewa, ba wai kayi jiya akan lokaci yau kuma ka fasa ba, haka ba. Ka tsare lokacin har ka mutu ba a samu sallar la'asar ta wuce ka ba. Kuma abin da za mu duba a nan, shi wannan sahabi Abu Basra al-Ghifari yana ba mu labarin fa annabi ya bar gari, domin wannan kwarin ba a cikin garin Madina ba ne. Saboda haka annabi yana kan tafiya ne. Mutum nawa ne a yau matafiyi la'asar take wuce shi wa yana hujjan cewa yana kan hanya? Ana fa tafiya, manzon Allah ya sa aka dakata, aka yi sallah, sannan ya faɗi wannan magana. Kaga ya gwada maka duk tafiyar da ake, idan direban ya ce ba zai tsaya ba, in fasinja ne kai, to sai ka ce kai ka fasa ma tafiyar, ka fasa wannan tafiya, saboda ka yi sauke ka kawai. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan. Don haka mu mai da hankali game da kyaututtukan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi doron ƙasan nan banda Allah babu wanda ya san daɗewan shi. Wallahi banda Allah babu wanda ya san daɗewar duniya, hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi Allah bai gaya mishi ba. Kai manzon Allah ma Allah ya ce wasu annabawan ma ba mu gaya maka su ba. To ka ji abin da manzon Allah ya faɗa, uridat ala man kana qablakum, sallar la'asar tun daga farkon duniya ake tozarta ta, shine sai manzon Allah ya ce fa bayyauha. To idan kai a yanzu ka iya tsaye da sallar la'asar akan lokaci, ladan ka biyu ne. Me yake nuna maka yana da wahala, la'asar tana da wahala. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala salata ba'daha, babu wata sallar da za a yi a bayan wannan hatta tatlu ash-shahidu, sai mai shaida ya bayyana, sai mai shaida ya bullo. Shine sai ya fassara da kansa wa shahidu an-najmu. Abinda Annabi yake nufi da mai shaida wato shine tauraro. Idan aka gama la'asar babu wata sallah sai ka daga idan ka sama ka ga tauraro, kaga magariba ta yi kenan. Wato Annabi ya hana sallar nafila a bayan sallar la'asar. Saboda haka yasa al-Imam Muslim babin da ya kawo hadisin kenan, babul awqati allati nuhiya anis salati fiha, lokutan da an hana yin sallah a ciki, sai kawo hadisi na 830. Abul Abbas Al-Qurtubi ya ce to idan ana maganar muhimmancin lokaci, dan yana bayani a littafin Al-Mufhim a juz'i na 2 shafi na 458, ya ce wannan magana ta Annabi Muhammad, duk mai hankali idan ya lura da ita, yushiru bi ta'akkudiha ala gairiha, yana nuna mana cewar a salloli guda biyar gaba ɗaya babu kamar sallar la'asar.
Zahiri abin da manzon Allah yake tabbatarwa kenan. Shi yasa annabi ya ce in ka kula da ita ladan ka biyu. Kaga ba a ce sauran sallolin idan ka kula da su za a baka lada biyu ba. Zahiri abin da manzon Allah yake nuna mana, la'asar ita ce sallar da tafi kowace a cikin salloli guda biyar ɗin nan. Wa dhalika mimma yadullu ala annaha as-salatu al-wusta. Saboda haka yasa kaga malamai suke kafa hujja da cewa sallar la'asar ita ce as-salatu al-wusta. Kuma sai ya ce abinda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara akai, ba za a yi sallah ba bayan la'asar. Annabi ya tabbatar, kaga wannan annabi yana gaya wa sahabbai ne, babu sallah bayan la'asar sai tauraro ya bayyana a sama. Kaga ya gwada cewar idan aka yi la'asar babu sauran nafila sai rana ta buya. To kuma al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, sharhu sahih Muslim, shi ma haka ya tabbatar, yana mujallar 6 shafi na 433, fihi fadilatul asri wa shiddatul hassi alaiha. Wannan ya nuna falalar sallar la'asar da kuma yadda annabi ya tsananta kwadaitarwa gare mu akanta. Akwai malamin da ake kira Sadiq Hassan Khan mai littafin As-Sirajul Wahaj, wanda shi ma sharhin Sahihu Muslim ne, yana juz'i na biyu shafin 152, ya ce wal hadisu hujja ala Shafi'i, domin al-Imam Shafi'i yana da fahimtar, ba shi kadai ba, akwai wasu malamai waɗanda ke da fahimtar cewa kana iya yin nafila a bayan sallar la'asar. To shine sai malamin nan ya ce to wannan ya zama hujja ga akan al-Imam Shafi'i da duk wanda ke da wannan ra'ayi fi jawazi salati ba'daha. Duk wanda ke ganin za a iya nafila bayan la'asar, sai ka karanta mar wannan hadisi kai tsaye ga abin da manzon Allah ya faɗa, wanda baya buƙatan tawili, wala salata ba'daha hatta yatlu ash-shahidu. Kuma aka ce me ash-shahidu? An-najm. To kaga ya nuna cewar babu sallar da za a yi idan an gama sallar la'asar sai rana ta buya. Wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, kuma saboda hujjoji waɗanda aka samu ta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.